Karatun littafin tarihin zuwan Turawa Najeriya ta Arewa, rubutawar Alhaji Abdulmalik Mani. Masu sauraro, a shirinmu na baya mun tsaya a batun yadda Turawa suka mamaye masarautun Kwantagora da Bida. To a yau za mu ga yadda Turawan suka fafata da ƙasar masarautar Yola, wato dai ƙasar Lamiɗon Adamawa. Marubucin ya ce wato duk lokacin da Kwantagora da Bida ke ta gwagwarmaya, Yola ma sai ta tayar, sha'anin dai duk ya taru ruɗe. Kowa ya sani a ƙasar nan a wannan lokacin, dama da an ambaci Turawa sai ka ji ana yi musu jafa'i, ana cewa kafirai ne, har ma akan ƙara da waɗansu maganganu masu ban dariya, wani lokaci da labaru masu ba da tsoro game da Turawa. A wani wurin ma idan ka ji irin labarun da ke ta bazuwa game da su kan Turawan sai ka tsorata, domin har akwai masu kwatanta Turawa da aljanu. To ko da yake a lokacin nan Lamiɗon Adamawa Zubairu ya yi alkawari tsakaninsa da Turawan kamfani, wato dai Turawan da suka rigayi Turawan mulkin mallaka, wanda suka zo domin kafa ciniki da ƙasashen arewacin Najeriya. Amma duk da haka shi Lamiɗon Adamawa sai ya ce bai yarda su saka tuta ta su a jirgin ruwansu ba, wato dai su dasa tusa ta su wadda take nuna iko. Yana ganin cikin ƙasarsa babu wata tuta da za a kafa in ba tutar tajdidi ta masarautarsu ko kuma ta jihadin Shehu ba. Hasali ma dai bai yarda suka kafa kanti a ƙasa tasa ba. Kuma a lokacin nan Lamiɗo da Sarkin Bauchi sun haɗe kansu, bakinsu guda, har ma suna sa ana taho musu da bayi ta wata hanya daga cikin yankin Kamaru, wanda yake ƙasar Jamus take ƙoƙarin mamayewa. A taho da bayin nan a wuce da su cikin ƙasar Hausa. Kuma suka bi duk hanyoyin ciniki suka toshe. Mutane dai suna ta kukan wannan al'amari. To abin nan fa ya kusa wuce gargara, saboda haka Turawa suka yi niyyar taimakon jama'a a yadda suka faɗa. Suka shirya rundunar soja suka tura su zuwa Yola. Kanar Molan shine uban tafiya. Ranar 2 ga watan Satumba na shekara ta 1901, wato 1901, soja suka dangana da garin Yola. Aka yi ɗan yaƙi, amma sai Lamiɗon Adamawa ya gudu tare da waɗansu mutanensa. Saboda haka Turawa suka tabbatar wa mai gadonsa Bobo Ahmadu da sarauta. Aka naɗa shi bisa ƙa'idodin naɗa sarautar Adamawa, kamar yadda aka yi wa sarakunan Bida da na Kwantagora bayan da Turawa suka ci masarautunsu. To Lamiɗon da ya gudu kuwa shi tafiya ya yi ya shiga ƙasar Adamawa wadda take yankin ɓangaren Kamaru, wadda take a wannan lokacin ƙasar Turawan Jamus suke ƙoƙarin mamayewa. Har ma a can ne ya yaƙi Jamus cikin watan Maris na shekara ta 1902. Amma bai sami nasara ba, sai ya sake ƙetarowa ya shigo ƙasar Adamawa wadda ke hannun Ingilishi. Shigowar nan tasa fa ta tada hankula ƙwarai, domin an sha wuya ƙwarai game da shi, ya tayarwa da Turawa hankali. Turawa suna so su kama shi ƙwarai, amma sai ya faskare su, sai ma ya riƙa yin irin wasan ɓoyan nan, wato idan Turawan Ingilishi suka fafare shi daga ƙasa ta su, sai ya gudu ya shiga yankin Adamawa da ke ƙarƙashin ikon Jamus. Haka kuma idan Jamus suka runtumo shi sai ya shigo ƙasar Ingilishi. Ana cikin haka ne sai ran nan waɗansu arna da ake kira Lala suka kashe shi. Duk kuwa a cikin 1902 ne aka yi wannan al'amari. Idan ka duba abin da muka tsara irin takardun da ke kara kaina a tsakankanin sarakunan ƙasar nan ta Hausa lokacin, to har takardar Lamiɗon nan da aka kashe za ka gani. Cikin watan Oktoba na 1904, Gwamna Lugard ya ziyarci Yola. A wannan lokacin kuwa kusan duk sarakunan ƙasar Hausa sun bi, domin a wannan zuwan ne da Gwamna Lugard ya yi Yola ya sadu da waɗansu sarakunan ƙasar Hausa waɗanda aka rabo su daga garuruwansu aka kawo su nan aka ajiye su a matsayin fursunoni da aka ajiye su. A wannan guri ko irin sarakunan da aka ajiye a Yolan su ne wanda Gwamna Lugard ya sadu da su, irin su Sarkin Kano Aliyu wanda ake wa laƙabi da Sarkin Kano Aliyu Mai Sango, da Sarkin Zazzau Kwasau, waɗanda aka kawo don su zauna nan ba cikin sarauta ba, sai dai zaman hutawa, domin an tuɓe su daga sarauta, Turawa sun mamaye ƙasashensu.
Sun kuma naɗa wasu sarakunan a maimakonsu. Tun kafin ya je Yola, Gwamna Lugga ya riga ya ɗan yi ƙyas cewa shi Sarkin Kano Aliyu yana rubuta takardu ta ƙarƙashin ƙasa, ana yin waɗansu 'yan ƙulle-ƙulle. Saboda haka da zuwa ya shaida masa fili, ya ce yin haka nan ba shi da amfani, ya daina. Gwamna Lugga ya shawarce shi, ya ce masa gwamna ya bari. A nan ne Gwamna Lugga ya ce ga abin da ya fi amfani, kamar ya ba abin da ya fi amfani irin ya raba Sarkin Kano da Yola, ya kai shi cikin ƙasar arna. A kuma wannan zuwan ne gwamna ya tabbatar da sabon Lamiɗo da aka naɗa, bayan da aka taɓa ɗan yaƙin nan da muka ambata nan baya. Kuma da bazara ne cikin watan Afrilun shekara ta 1903. Masu shirya maganar kan iyaka tsakanin ƙasar da ke hannun Ingilishi da ke hannun Turawan Jamus sun isa Yola. Su ne suka kafa iyakan nan wadda har yanzu ake amfani da ita, wadda ta raba ƙasar Najeriya da Kamaru. Kuma lokacin da soja suke niyyar zuwa Yola, sun yi iyakacin ƙoƙarinsu kada su yi faɗa da ƙabilun da ke bisa hanyar zuwa garin. Amma duk da haka dai sai da aka ɗan kara wani ɗan yaƙi tsakanin ƙabilun Margi da waɗannan Turawa na mulkin mallaka, wato sojojin Turawa mulkin mallaka. Har ma kafin a biyar da su sai da suka yi wa soja uku rauni, amma su ma an kashe musu wajen mutum 90. To jama'a, wannan shine ɓangaren da za mu iya karantowa daga wannan littafi a shirinmu na yau. Sai ku tara da mu a wani shirin na gaba a wani satin domin ji ci gaba da jin labarai daga cikin wannan littafi na tarihin zuwan Turawa Najeriya ta Arewa da kuma yadda suka kafa mulkin mallaka. Mun gode, sai an ku.